Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a nan garin Bodinga, a Bodinga, saboda tanya ɗan uwa Malam Dawuda murna ƙaruwar da ya samu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada muna mun sake zuwa nan wurin, mun zo walima na ƙarin matar shi ta biyu. Ya tsere ma Abdurrahman Mitawul. Duk mai mata guda, Allah ya ƙara hore mishi ya ƙara ta biyu. Mai mata ta biyu ya kai uku, mai uku ya kai huɗu, mai huɗu ya riƙe ƙwarai, ba a sikirinin. Duk da mata ba su son wannan addu'a, amma su makansu yanzu in aka ɗora a kan faifai sai sun ce a yi. Wata arniya, arniya ce ba musulma ba ce, ta je wata asibiti daga cikin asibitocin kudu, ta ce tana son a ba ta ƙididdigan matan da sun ka haihu a cikin wannan wata ko a cikin wannan sati. Da aka ba ta sai ta samu mace 100 sun haihu. Waɗannan mata guda 100, mace 99 duk mata sun ka haifa, mace guda kawai ta haihi namiji. Shine ta hito tana kuka tana bayani, ta ce da ba kowa duniya sai waɗannan ɗai mutum 100. Ta ce ya za a yi wannan namiji guda shi mallaki ko kuma shi iya ɗaukar nauyin mace 100 ɗin da aka yi su tare. Saboda haka mata ku yi haƙuri. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama mata su yi yawa. Za a kai lokacin da in aka bi ƙididdiga kowane namiji guda zai samu mace 50 ƙarƙashin shi yana gudanar da su. To yanzu dai ko ba a kai 50 ba dai kila an kai 35 ko 40. Saboda haka mata dole kuma ku tashi ku yi ta addu'a, kuma ku yi ta ba mazajen ku shawara su ƙara aure. Ko ka yi tsohon kwando ka ƙara aure. Ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salma ba don shawa ba. Manzon Allah da kanshi ya faɗi cewa duk matan da ya aura, Aisha ce kaɗai ya aura don ɗaya buƙatar mata da miji. Duk saura ya aure su ne saboda siyasa ta musulunci. Yanzu ka ɗauko Hafsa, sai na Umar lokacin da mijinta ya rasu ya rasa inda zai sa kanshi, yana son wani na zai aurenta. Ya je ya kai ta wurin sai na Abubakar, ya ce ka auri ɗiyata. Amma manzon Allah ya gaya masa na Abubakar, akwai wani al'amari tsakanina da Hafsa, amma kada ka gaya ma kowa. Asma'u wadda Sayyidina Abubakar ya aura, asalinta matar Jabir ce, yayan Sayyidina Ali. Da Jabir ya rasu, Sayyidina Abubakar ya aure ta, Asma'u bintu Umaisin ko? Da Sayyidina Abubakar ya rasu kuma Sayyidina Ali ya zo ya sake aurenta. Saboda haka mata ku yi ta addu'a, Allah ya sa maza su yi ta ƙara aure. Dole ku yi addu'a, ko kuma in ki haihi ɗaya ki bar su ki rasa mai ɗauka. Sai ku yi ta faɗan sabulun wanka da dutsen guga garje, ku yi ta faɗa a kan ƙamzo in rana ta yi, ba abincin rana ba. Amma in tana gidan mijinta sai a zamna lafiya. Lakum dinukum waliya dini. Babu lokaci da yawa, amma zan ɗan yi tsokaci akan maganar Malam Abdurrahman da ya yi ta ƙarshe, cewa mutum idan yana luwaɗi ba musulmi ba ne, ko in yana tsafi ba musulmi ba ne, ko in yana kaza da kaza da kaza da sauransu. To a cikin nan akwai kaba'ira, wanda yake kaba'irori ba su kafirtar da mutum, kamar zina. A ce mutum ma rayuwar shi gabaki ɗaya zina yake har ya mutu, ko shan giya, ko luwaɗi, ko sata, ko rashin amana, duk waɗannan Ba su hitar da mutum da musulunci in dai ba an assasa su akan shirka ba. Misali, mutum yana luwaɗi, luwaɗin da ya kai yana yin shi ne saboda tsahi, tsahi yake ma wannan luwaɗi, to sai ya kafirta saboda tsafi ba saboda luwaɗi ba. Kila an fahimci wannan. Amma shi wanda yake zuwa dama wurin boka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan wa yusaddiquhu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dama kafiri ne. To saboda haka kaba'ira ba su kafirtar da mutum. Khawarij su ne suke cewa idan mutum yayi kaba'ira to zai tabbata wuta, ko dai bai zama kafiri ba to dan wuta na bai hita. To kuma ba wanda bai hita daga cikin wuta sai wa? Sai kafiri. Saboda su haka su suke da wannan fatawa. Allah ya kare mu. Abin da nake son yi magana, na san na ɗan ci lokaci, amma ina son yi magana akan tarbiyya. Yau in muka duba, wallahi muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tarbiyya ta gurɓace, maza babu kunya gare su, haka mata babu kunya gare su. Dattijo ko dattijawa waɗanda suka ga shekaran jiya da jiya a rayuwarsu ta yau ba su san inda suke sa kansu ba, ko da ba su da ilimi sun san irin tarbiyyar da ake ciki yanzu. Tarbiyya lokacin nan na kwamfuta, lokacin Android, to wallahi an san muna cikin musiba. Kuma abin da zai baka haushi da mamaki da tsoro, babu bambanci tsakanin 'yan birni da 'yan ƙauye, babu bambanci. Babu bambanci tsakanin mai ilimi da jahili, ba bambanci tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi, ba bambanci tsakanin wayayye da wanda a cikin gidadanci. Yahudawa da Nasara sun ɗora muna sira'i, su yi muna tarkuna, kuma suna nan suna kakkama mu. Misali, yau idan gari ya waye ka je bakin tasha ka ga masu talla abinci, ya yanayinsu yake. Ko ka rasa mata duniya, an aka ce ka auri wata daga cikinsu, sai ka ce a kai kana son ka mutu haka, in dai kana son ka zama lahiya. Haka ne ko ba haka ba? Wannan nan 'yan talla ba jahilci yasa suke yin wannan ba, ba jahilci ne ba. Saboda in jahilci ne, to kuma akwai international 'yan talla waɗanda kamfuna da Turawa suka ɗarme magindi. Yau fasta in za a yi ana son a talla wani abu, a yaɗa wani abu, sai a sa hoton mace tsirara a biya ta. Tallace ko ba tallace ba? Ko kana zaton wannan ba talla ba ce? Kai kaga wannan 'yar tallace international, ba 'yan local ba. Idan ka shiga tertiary institution, makarantun na gaba ga secondary, za ka ga da mata suke fita fitsara. Wadda Allah bai mai yalwar jiki ba, to sai ta ƙara da allurai da wasu tsumma-tsumma da wasu garwaye da kwanna da wasu wayoyi, ta ƙara ma jikinta ƙiba don ɗaya ta jawo hankalin maza. Wadda Allah ya sa nonuwanta 'yan cito suke can, sai ta taita so rigar nono mai wayoyi da wasu kwanna, sai ta sa, ta ƙara da ragga, saboda da an gane ta tana ta kuma tana turin gaba, abin da take so for sale, for sale tana yawo. Wanda a da baya shekara 15 ko 20 da sun ka wuce, hatta da uwar yarinya ba ta gane ɗaya ta fara nono. In ta ɗaura zane ta mace shi, sai gabanta ya koma kamar an ɗarma ma allo zane. Suna jin kunya, kuma ba hijabi aka saba tun wancan lokacin ɗin ba, amma ba za ka gane yarinya tana da nono ba. Amma yanzu fa wallahi akwai wani abu da ya faru a wata makaranta ta sakandare. An kira ni, na zo ina sauraren kes ɗin. Abin da ya faru, wasu yara ne 'yan class 2 wa class 2, JS2, ba wa SS2 ba, ba SS2 ba, JS2, aji biyu sakandare, su uku suka fita daga cikin class Suka je bayan makaranta. Da suka je bayan makaranta, sai suka samu tunwahiya, sai suka tattauna. To yanzu dama an ba su labarin cewa duk wadda ta sha ma nono ta tunwahiya saurin girma shi kai. Sai kowace ta katsa ta shafa, sai guda ta ƙi shafawa. To tunda ta ƙi shafawa, sai ta ce wallahi in ta zo makaranta sai ta haɗi. Waga ta ɗiba ta shafa, waga ta ɗiba ta shafa, ita ma son ta kai nono su yi saurin girma. Ita kuma waga tunda ba ta yi ba, asiri ya tonu ko bai tonu ba? Domin inda ta shafa da shi kenan ba a ji, case close. Saboda haka tana zuwa makaranta sai ta faɗa ma wata daga cikin aji, ai mun tahi wance da wance ta shafa tunwahiya ga nonon ta don su yi saurin girma. Kuma yaran ga wallahi ko nono ba su da, amma suna da rigar nono. Ko nono bai fara hito musu ba, JS2, amma kowace su ta saka rigar nono. Kaga me ya kawo wannan? Rashin tarbiyya. Saboda haka ana nan ana tsegumi, sai guda ta ji haushi, missa ki ba da labarin abin da mun kai, sai sun ka taya ana dambe. Sai an kai sai wurin malamai, sai aka ce to ai bayani. Sun yi minti 5, kowa ya kasa mize cewa. Daga ƙarshe wadda bata sha wata ce, mallam, bari in faɗa ma gaskiya wadda an kai, mun tahi daji kaza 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 kaza. Duk malamai kawai kowa kallo wani yake. Sai ni ce kai ku bari ne in tambaye su. Ni ce ke da ki sha hotun wahiya kina son nonon ki ya girma, mi kika son in ya girma ki? Me yasa mi kika son ki jiya? Wallahi ba ansa. Ko akwai ansa? Wadda ta tayi makaranta gaba ga sakandare, ta sai rigar nono mai kwano ko mai waya, ta yi a cuci maza, me take so in an gani a yi? Me take so in an gani a yi? Yanzu ba gashi da ya kama a cuci maza ba, har da ɗuwayu ana musu a cuci maza. Akwai wani ƙarahuna da suka sawa, ɗuwayun ƙarhe aka sai suwa yanzu kasuwa, mace ta ɗauko ta sa, saboda tana taya suna motsi, da an gane ta sai a ce tana da babban body. In ta yi haka, mi za ta ji kuma mi take so? Mi za ta ji kuma mi take so? Maza, yanzu ka yi ta bakin tasha, in ka dawo ɓangaren maza, ka tara saurayi ɗan shekara 18 zuwa 20, ka dibi kan kowa ka gani wane irin aski yake ɗauke da shi. Al'ada ce ta saye wannan aski, ko addini ne ya saye wannan aski, ko ɗabi'un mutanen garinsu ya saye wannan aski? Ni manzan Allah yake hukunci game da wannan aski? Manzan Allah ya ce duk wanda ya yanke gashi ne wani ya tsere ma wani, ƙasa a kenan ko? To wannan da aka tsere ma yana tsine maka albarka kai da ka yi shi, har sai ƙaramin nan ya cimma babba. Yaushe zai cin mishi? Kuma wai kai kana ganin wai ka samu civilization, kana ganin wayewa ce. Daga ina muka samun irin wannan rashin tarbiyya? To tarbiyya da matan da mazan duk da suke kan wannan, Allah zai tambayi iyayenmu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya kuke, kuma sai Allah ya tambaye ku akan abin da ya baku kiyo. Kai baban da ka bari ‘yarka ta hito, ta yi hita kasiyatun, ariyatun, mumilatun, raƙisatun, ma'ilatun, wallahi Allah zai tambaye ka. Kana bakin ƙofar gida, za ta hito da a cuci maza, ta yi shahe-shahe, ta yi wani henti ga huska, ta yi siffa da bata dace ba, a gabanka ta hito ta tayi kasuwa, ko ta tayi makaranta, ko ta tayi gidan buki. Domin ba wai waɗanda har masu kiran kansu ahli sunna, in aka ce za a yi buki ga gida, wallahi su yi bankwana da sunna, sai an ƙara bukin nan. Yar ahli sunna a same ta da attachment, ta ƙara gashin kai. Shin in ki ƙara gashin kai, me za ki ji? Yar ahli sunna a same ta tana yawo barkatai da abokan da ba su dace ba.
Mijin tana wurin neman kuɗi, ita kuma tana nan tana banka ma gida wuta. Isauri isauri kamin shi dawo, ke dawo munafuka Allah. Wallahi Allah zai tambaye ki, Allah zai tambaye ki da kika yi wannan, in wani abu ya faru, wace irin riba kin ka samu? Wani irin jin daɗi zaki? Wani irin farin ciki mijinki zai yi? Yau an maisa zina ƙawa. Wanda bai zina wawa ne, wanda bai zina bai waye ba. Ya mance da shi fa yana da uwa. Wallahi akwai wani ɗan shi'a a garinmu, yana amfani da shi'a te yana cin mutuncin mata. In yarinya ta yadda shi mutu'a da ita, ya ba ta kuɗi. In ba ta yadda ba, shi biya kuɗi shi yi zina da ita a ɓangaren karuwa. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, wallahi in na shi bata mutu ba sai da Allah tona mata asiri. Wallahi wasu matasa ne, tsohon na ta shekara 70, amma ta hita wurin itace, matasa su biyar masu ƙarhi, wallahi suka yi mata yaɗe, sai da aka kai ta asibiti ta yi wata guda ba ta ita shi. Mai irin wannan shekaru aka yi haka? Iyaka an zo an gaya mishi, wallahi ga innaka can an ga wasu ƙatta, ga su can sun yi cikin daji. Zina bashi ce, duk wanda ya ci sai ya biya. Imamu Shafi'i, Allah shi mai rahama, ya ce idan ka ba da darahim ka yi zina, kai ko 'ya'yanka za su biya kuɗi a yi zina da su. Kai kuɗi ka basuwa, su ko basuwa za su yi a yi zina da su a rama. Duk waɗannan rashin tarbiyyoyi da muka samu, daga ina ne muka samu wannan kuskure? Akwai inda muka samu kuskure, akwai inda muka samu matsala. Daga ina muka same ta? Tun daga wurin da za ka fara neman aure, nan ne kuskuren yake. Wace ka auro? Wace ce ka aura? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun farko ya gaya maka ga wanda zaka aure. To daga cikin tarbiyya, hanyar ɗaukar tarbiyya, kamin ka ce wannan nake so in aura, shin ka ba Allah zaɓi tun kamin ka yi aure ta, ko ko zaɓin kanka ya ishe ka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga dukkanin al'amari in zaka yi, hadisin Abdullahi dan Abbas ko Allah madaukin sarki ya kara mai yadda, yace manzo Allah yana koya, Abdullahi dan Mas'ud yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya muna istihara kamar yadda yake koya muna Fatiha a cikin Qur'ani. Kamin ka ce ina son in auri wannan, a zo a yi magana a yi komai, shin ka ba Allah zaɓi ya zaɓa mama ta ƙwarai, ko ko zaɓin ka ya ishe ka? Saboda shi shaidan duk wata hanya da ake bi don a zama na kirki, shi ko sai ya bi wannan hanya ya kawo bala'i. Yanzu bokaye sun shigo cikin istihara saboda sun ga mutane na son addini. Ni wallahi Allah ɗaya san wanda ka iske ta ce yi mata istihara. Ni ce ai ba mutum kai ma wani istihara ba, ke ce za ki je ki sallah ki karanta wannan abu sai ki ba Allah zaɓi. Ta ce ana mata, a mata, in dai ba a mata dai, ni ce to ba a yi. To wannan yana kuskure na farko da muke samun matsalar tarbiyya. Saboda dukkan kuskura kabba kanka zaɓi ka ƙyale Allah, to Allah zai ƙyale ka kai ku. In ka dace da ta ƙwarai wala ba'asa, in baka dace da ta ƙwarai ba kuma wala ba'asa, ya rage gare ka. Duk lokacin da mutum ya auri yarinyar da bata da tarbiyya, kuɗi su ne masu imani a wurinta, ya zama shawar duniya ce gabanta, ya zama kokoyi take da sauran mata irin yadda kowa burge sai ta burge, ka ɗauko ta, wallahi ka kwance ke kura daga daji tayo gidanku. Saboda duk abin da uwan nan ta ɗora ta akai shi za ta yi, ba kai ba, don kai ba koyaushe kake tare da wannan yarinya ba. Saboda haka duk wanda zai nemi mata to ya istihara, ya ba Allah zaɓi. Idan ka ba Allah zaɓi, Allah ya amintar da kai, ka ji ka natsu a yi. Kuma in kai istihara ba wai mafarki za kai ba a ce maka aurata. Kuma in kai istihara ba cewa za kai shikenan Na jire na ya ɓace na bari ba. A'a, abinda malamai suka ce, in kai istihara, ci gaba da process ɗin, kakka dakata. In ba alkhairi ce ba, ko ranar ɗaura aure ne Allah na wace abin nan. In kuma alkhairi ce, duk yadda aka samu matsaloli da tankiya da takin saka, wallahi sai an yi auren nan. Ba wai gani za ka yi cikin maholki ba. Saboda haka daga cikin hanyoyin tarbiyya na farko, ba Allah zaɓi. Ka ba Allah zaɓin matar da kake son ka aura domin ka samu 'ya'ya masu nagarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal wuluda fa inni makathirun bikum al-umma yawmal qiyamah. Ku auri mata waɗanda kuke so suke son ku, kuma masu haihuwa. Yanzu ku diba fa, sahabin manzon Allah ne ya zo ce manzon Allah, manzon Allah, na ga wata mata ina son in aure ta. Sai ce amma fa manzon Allah ba ta haihuwa. Sai manzon Allah ce kakka aure ta. Ya sake dawowa, manzon Allah ce kakka aure ta. Ya sake dawowa, manzon Allah ce kakka aure ta. Kai, ku auri mata waɗanda kuke so suke son ku, waɗanda ke haihuwa, domin in kuna son su suna son ku, kuma masu tarbiyya ne, to manzon Allah zai yi alfahari da waɗannan mutane ranar tashin alkiyama. To in suka zama 'yan iska fa, in suka zama masu ciko fa, in suka zama masu acuci maza fa, in suka zama barayi fa, in suka zama ba amana, suka zama mazinata, to waɗannan manzon Allah zai alfahari da su. Saboda haka hanya ta farko ta ɗaukar tarbiyya shine mutum tun farko ya yi istihara, ya ba Allah zaɓi. Hanya ta biyu, matar in Allah ya baka zaɓi ka gamsu, to kada ka sa bid'o'i a cikin wannan harkar ta aure. Yau I see I love ya yi sadaki muhimmanci a wurin mata. I see I love a wurin mata ya yi sadaki muhimmanci. Duk yarinya yanzu da aka nema, in ba a yi mata I see I love ba, to sai a ga wai hatsar gota ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abin ban haushi, har gidan Ahlus sunna wai sai ka ji an ce wai an kawo ma yarinya I see I love. Ina sunna ka take? Wa kai koyi da shi? Wace irin natija za ka samu? Wace irin magana za a yi maka? Kana jin tsoron matarka saboda ta ce an yi maɗiyan wance, an yi maɗiyan wance, ni wallahi ɗaya ta baban zata ba sai an yi mata. Amma ta mance da cewa mi Allah ne ya halicce ta. Ta mance da lokacin da yarinyar nan take cikin ciki, wa yake kula da ita, wayan raya ta? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Lokacin da take cikin ciki, in kina kurin ke ki haife ta, kamin ki haife ta, wane ne ya tsare miki ita cikin ciki? Wa ya ba ta lafiya? Wa ya sauƙaƙe miki haihuwarta? Allah ne. Amma sai ki saba mishi kuma ki zauna lafiya? Wallahi ba zai yi ba. Saboda haka hanya ta biyu ta ɗaukar tarbiyya shine ka ciyar da matarka halat. Ba sai an ji daɗi ba, in lokacin jin daɗi yayi za a jiya. In kina ganin mijinki ya kai wani matsayi, bai kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma mina na Aisha ta ce kwana nawa suka yi ba a yi girki ba. Kuma Nana Aisha ta hiki matsayi har wurin kowa, har wurin mijinki. Nana Aisha, in dai mijinki musulmi ne, ya yi son Nana Aisha da ke, kuma ta hiki matsayi a wurin shi. Amma ki dibi irin rayuwar da take yi. Hafsa ta hiki, sai na Umar ya kira Hafsa ya ce, ya ke Hafsa, zan gaya miki wata magana. Ke fa matar manzon Allah ce, kada ki dubi manzon Allah ya fi son Aisha, ki tada hankalinki ki rinka kawo mai matsaloli. Wallahi ki kama kanki, kowa ya fi son na Aisha da ke. Saboda haka ka ciyar da matarka halat. In baka ciyar da ita halat, to ka rosa tarbiyyar gidanka. Saboda mi? Ko ta yi addu'a Allah bai amsa, in ka yi addu'a Allah bai amsa. Muna sane da hadisin wannan mutumin da manzo Allah ba mu labari, wa mat'amuhu haramun wa mashrabahu haramun wa guziya bil haram wa an fa anna yustajabu lah. Kuma me yake cewa? Ba shirka ya cikin addu'a ba, yace ya rabbi ya rabbi, ikhlasi yasa cikin addu'a.
Yana cewa ya Allah, ya Allah, bai ce Allah don mala'iku, Allah don rubu, Allah bai, a'a, bai shirka cikin addu'a ba. Amma manzo Allah ce fa anna yustajabu la, ta yaya za a karɓa mishi addu'a ya cika ciki ne da haramun? Saboda haka kana son tarbiyyar 'ya'yanka, ka ciyar da su haramun, ba sai ka ji daɗi ba, ka yi hankuri da abin da Allah baka. A halat, afwan, ka ciyar da su da halat. Wannan hanya ce ta ɗaukar tarbiyyar iyali. Na uku, duk lokacin da aka samu matsala, to musulunci ya walwale maka matsala tsakaninka da matarka. Musulunci ya walwale maka matsala tsakaninka da matarka. Bai yiwuwa ku zauna babu matsala, dole sai an same ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hai kowa hankuri duniya. Anas dan Malik ya ce shekara ta 10 ba watanni ina yi manzon Allah hidima, amma bai taba ce min me yasa kai kaza ko kabbar kaza ba. Saboda mi? Saboda hankuri na manzon Allah. Amma tare da haka sai da manzon Allah ya rantsuwa ma matan shi, ya ce wallahi sai na yi wata guda ban dawo inda kuke ba. Kaga babu wani kwarewa da za ka yi mace ba za ta bata maka rai ba. Manzon Allah ya kwana 29. Sai na Ali ya ce masallaci ne kai iske manzon Allah ya tara ƙasa irin gadon nan da ya raka yi na ƙasa, a kwaso haki a aza ita a tabarma, a sama yake kwana. Sai na Ali ya ce ina ganin kwancin haki ga kuibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kwana 29. Radda ya cika kwana 29 yana shigowa gida, sai na Aisha ta riƙe hannayen shi ta ce ina lissafi ka ce sai kaya wata guda, yau kwana ka 29. In kai ne fa? Ina lissafi. In kai ne fa? Bugu kawai za ka kai mata. Sai manzo Allah ce ai ke na Aisha biki sani ba, ai wata yana haka yana haka yana haka, ya daga ya buga yatsan shi so uku, ya lankwashe farce guda 29 kenan. Sannan ya sake buga sau uku, ya ce kuma yana haka kenan kwana 30. To ashe kenan sai an bata maka rai. In an bata maka rai, wace hanya ce musulunci ya ce ka bi don walwale wannan matsala? Akwai hanyoyi da yawa. Na ɗaya, duk abin da ya walwale waɗancan matsaloli na lokacin manzon Allah da sahabbai shi yake walwale muna yanzu. Shi yake walwale muna yanzu. A yi sulhu, kabila dubba. To kuma iyaye suna cikin waɗanda ke kawo matsala ta ƙi ƙarewa tsakanin mata da miji. Kai da kake son ko ke da kike son ki ce yarki baban zace ba, ba a yi mata wulakanci, ke biki ɗauka ba, ta dawo gida 'yan auren bai yiwa, to in ta dawo gida miza ta yi miki? Sannan in ya sako ta, kina aurenta? Kina aurenta? Ba ki aurenta. Sannan kuma ki koma wurin boka ki kama cewa da Allah ayi addu'a da malamai da Allah ayi addu'a ta samu miji, ba ke ki kashe mijin auren ba. Saboda haka ana ta gwada min lokaci yayi. Minti 2 ko 3 sai in ɗarwaye in sauka. Dole dai ka san kai gudanar dai hake. Wannan hanyar tarbiyya kenan. Sai kira zuwa ga mata. Abu na farko, ina kira ga iyayenmu mata, ku sani akwai wani kuskure da ake ta yi, musamman in aka ce ga amarya za a kai ta. Wannan dole ne kowa ya san wannan kuskure ne. Duk lokacin da za a kai amarya, tun daga iyaye mata har maza, ku sani a dole a san wani yanayi matan nan take ciki. Wannan yana cikin kurakuran da muka yi. Abinda nake nuni nan shine, ya amaryan nan da za a kai, ko kuma gobe ko jibi za ta fara al'ada ko ta ƙare, dole a san wannan, saboda akwai wasu sunnoni da mustahabbai wanda rashin wannan duk zai karya su in an kai amarya. Karya su tushe ne na fitina tsakanin mata da miji. Duk wanda ya shekara 1, 20, 18, wani ma shekara 25, wani 30, babban burin shi ya gani ya yi aure. Tun da ya tashi babu rana, babu shi sha kashin ruwa, shi sha zahin rana, shi sha ɗari, wani wuri ɗan fashi su tare shi su sika mai kashi su amshi kuɗi, ya sake koma ya samu wani jari, ya yi ɗauka buhuwa, ya yi gina duki, kila ma ya hita har kudu, ya hita har Nijar wajen neman kuɗin aure. Haka ne ko ba haka ba? Babban abin da yake son ya cimma, ya kare kanshi daga zina, ya san cewa yau ya kai Matsayin da Allah zai sa ya sadu da mace ya samu lada, ya kare kanshi. Saboda manufar aure ga baki ɗaya, makasudi na aure shine jima'i. Bayan shi babu wani abu. Duk abin da zai zo baya yake, duk abin da zai zo. Don kawai ke zo an kawo ki kina amarya, ki ce ai na iya tuwo na, to in ya tayi hotel, tuwon hotel bai naki ba, ko ina sai ya zo ya ci abinci. Ba haka nan ne ba? In ke wanke mai tuwahi, akwai inda injin ka wankin tuwahi. In ki mai dariya ga hanya na, in yanzu ya hita yana iya haɗuwa da mace 50 dushi mai dariya. Amma jima'i duk inda ya tahi ya yi shi, Allah subhanahu ta'ala zai tsine mishi albarka, kuma za a zare mishi rigar imani.
Allahu Akbar.
Saboda haka idan kinka kuskura kika tura shi cikin wannan rami, to ke tura kanki cikin bala'i. Za ki haifar mu kanki rashin lahiyoyi, don zai iya kwaso rashin lafiya ya sa miki. Za ki haifar ma kanki hawan jini, don kina ji kina gani za ki ji labarin shi na inda wance, shi na inda wance, kuma zai karu wata matsaloli za ki samu. Saboda haka iyaye in za su kai amarya, dole ta sani wani yanayi mata ƴarsu take ciki. In tana cikin al'ada, kada a kai ta. A matsayin ki na uwa kina da ƙarin ki ce to dama dai an rubuta invitation da mi, duk wannan shirme ne. Saboda haka na ƙara sati guda. Duk abin da to nisa za a ƙara sati guda, ku ce haka ne yanke hukunci kawai, ba sai ke faɗa musu ba. Ni uwa nake, na isa in yanke hukunci da wannan matar da aka da kai da na ba mata duk ɗaya na kuke, na yanke hukunci sai bayan sati guda. Duk abin da aka ce a zo a zauna, ki ce zan zama da kowa sai bayan sati guda. Saboda ni ki rufa mata asiri. Saboda wallahi duk wanda ya aure aka ce an kai mai mata, to yana son ya ji ya natsu da ita duk wahalar da ya yi, yana so ya ji ya natsu da ita. Saboda ni kai fada cikin ramin bala'i. Sannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da an kai amarya, abu na farko da ake buƙata ka binciki addininta. Ta iya sallah ko ba ta iya ba? Ka binciki al'amurra waɗanda suke wajibai, waɗanda rayuwar ɗan adam in ya mutu Allah ya sa shi wuta akwai bala'i, to ka bincike su. In an ƙare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka shiga gaba ta tsaya bayan ka kai sallah. Ita ce salatu zawjain. Ka karanta Fatiha da qul ya raka'a farko, Fatiha da qul huwallahu raka'a ta biyu. Da an ƙare juyowa za kai ka dahi kanta kai addu'a: ya Allah, ina neman ka alkhairin wannan mata da alkhairin da ta zo da shi, ina neman ka tsari daga sharrinta da sharrin da ta zo da shi. In tana haila, to wannan abin zai yi, to akwai matsala nan babba. In ta ƙi sallah, ka ce dama ashe baki sallah. In ta yi sallah, ta saba ma Allah saboda tana cikin haila. Wane ne dalilin wannan fitina? Uwayenta. In ka ce ka kwanta da ita tana haila, in ta yadda ka kwanta da ita har da kai bala'i ya same ka. Mazala ce duk wanda ya sadu da mai haila, in gari ya waye sai ya sadaka da dinari ko rabin dinari, ₦59,000 sai ka sadaka da su ko kuma rabin su. Kwarai da gaske. Sannan in ka sadu da ita kenan. Sannan in ta ki yadda ka sadu da ita, ita ta san tana haila, to kai ko yanzu ka rige ka yi underline ɗinta, sai ka rama, sai ta yi ciki ka rama. In ta ce ina son in ta asibiti, ka ce a to ki ta yi likita ya rubuta mana sai a ba da magani. Ba shi ba shi akwai wani abu waye kosin din wannan. Kuma daga sannan wani abu ya shiga cikin zuciyar ango cewa wannan munafuka ce, wallahi ba suna take ba, kuma sai na yi maganinta. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.